بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar 22 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1432, wanda ya daidai da 23 ga watan bakwai shekara ta 2011 ta miladiya. Muna kuma ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu taufiƙi cikin abin da za mu karanta da wanda muke karantawa a kowane lokaci, ya ba mu ƙarin fahimta da kuma aiki da shi. Ga watan Ramadana ya kusa, tsakaninmu da shi kwanakin bana jin kuma za su kai 10, haka ne ko? Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya samu dace a cikin wannan wata mai zuwa da aikin ɗa'a gare shi, da kuma karɓi abin da za mu aikata na ibadu, ya kuma kimsa mana fahimtar mu daure mai amfani da lokacinmu wajen abin da zai kusantar da mu zuwa gare shi. Duk abin da zai nesanta mu daga Allah, muna roƙonsa ya nesanta mu daga wannan abu. A kuma mai ƙoƙari har yanzu mai amfani da lokaci, duk abin da yake shine mai amfani na nau'o'in ibada da ake a watan Ramadan, mu ga cewa mun shagaltu da shi, kada mu shagaltu da wani abu daban wanda ba shine maksudin wannan wata ba. Asalin wannan wata mai zuwa, Allah subhanahu ta'ala ya sa mana shine kamar yadda ya faɗa a cikin Alkur'ani: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Za mu fahimci maksudin asali da ya sa aka ɗora mana azumintar watan Ramadan shine saboda mu sami tsoron Allah da bin dokokinsa da risuna gare shi da samun nutsuwa da kuma yarda da abin da ya yarda da shi da nisantar abin da bai yarda da shi ba. Ba wai asalin taklifin a sha yunwa a sha kishirwa shine dalilin a ɗora mana wannan abu ba. Ka sha yunwar, ka sha kishirwar domin ka tuna abin da waɗanda ba su da shi suke tunawa ko kuma suke ji a lokacin da ba su da shi ɗin nan. Wannan shine babban abun, kuma wannan ɗin ya zama ya kora ka zuwa ga ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To muna fata dai Allah maɗauki ya samu dace, kuma duk aikin da za a yi na taimakon jama'a su fa'idanta da wannan wata, muna fata da Allah a daure a yi. Abubuwan da za a zo a yi nan, sallar tarawihi, tahajjud ne, darussa na tafsiri, yan uwa su ba da haɗin kai sosai wajen abin da ya kamata a aikata kuma zai amfani. Bana ma insha Allahu a wannan shekara ɗin karatun tafsiri da za mu gudanar insha Allahu a masallacin Galadanci yana nan kamar yadda aka yi bara insha Allahu, daga farkon azumi har zuwa ƙarshen sa a nan garin Birnin Kudu insha Allah a masallacin Galadanci. Haka kuma insha Allah dai za a yi sanarwar lokacin da idan lokacin yayi za mu ci gaba daga inda muka tsaya, da kuma gwargwadon abin da dai ya samu na a samu fa'idar a fahimtar Alƙur'ani, maganar Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma kiran al'umma zuwa ga abi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fata Allah maɗauki ya taimake mu. A ci gaba da karatunmu na littafin Khutuwatun ila Sa'ada, yau za mu tashi sabon matashiya inda malamin ya sa mata suna Sumuwal Akhlaqi, wato halaye maɗaukaka ko ɗaukakar ɗabi'u da halaye. Ya zama cewa mutum yana da halaye maɗaukaka masu daraja, masu girma, Irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin mawdu'ai da na san mun sha jin maganganu a kansu, abin da ya shafi halaye masu kyau, domin duk inda ɗan adam ya kai kirki da bin Allah da bautar Allah da ibada gare shi da jin tsoronsa, yana daga cikin manya-manyan abubuwa ya zama cewa halayensa masu kyau ne. Duk ilimin mutum, duk kiran da yake da da'awarsa, idan ya zama halayensa wajen mu'amala da mutane ba su da kyau, to za mu ga cewa ba za a fa'idanta da iliminsa ba da kuma da'awar da yake da kiran da yake yi. To shine abin da ya sa malamin ya sa mana wannan matashiya da wannan suna, lalle ya zama mutum yana da wato halaye mafi kyau. Za mu ga abin da ya jawo babban sababin cin nasarar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake dama ita da'awa ce da Allah ya bata tsaro, shi ya aiko a yi ta, ya bata kariya da tallafi da tagomashi da goyon baya. Za mu ga cewa ta ci nasara kasancewar ya tsarkake zuciyar wannan manzo, ya sa shi a cikin ɗan adam dai babu wanda ya kai shi kyakkyawan hali. Daga irin halayensa akwai abubuwan da malamin ya ambata a wannan littafi. Ina fata mu tsaya sosai mu fahimta, sannan kuma mu roƙi Allah maɗauki ya ba mu dacewa akan mu aiki da abin da muka ji. Malamin ya ce husnul khuluqi yastamilu alquluba, shi kyakkyawan hali yana karkato da zukata su yi wurin mai shi. Ma'ana idan mutum mai kyakkyawan hali ne, to da wannan kyakkyawan halin nasa kawai ya isa ya da'awa, ya wa'azi, ya ja hankalin mutane su bi hanyar da yake. A duba halinsa mai kyau, a duba mu'amalarsa mai kyau, yadda yake wa mutane magana, yadda yake girmama su da sakin fuska, wannan na taimakawa mutane su ce lalle abin da wannan bawan Allah yake kai daidai ne, har ya zama cewa an zo an yi ƙoƙarin a bi shi. Yace wa bi husnil mantiqi wa uluwi al-khuluqi, ta hanyar kyakkyawar magana shine husnul mantiq, da kuma ɗaukakar halaye, ma'ana halaye maɗaukaka masu kyau, yanjazibul khalqu, to da wannan su halitta suke fisguwa, ake jan su, ake attracting ɗin su, su jawo zuwa ga shi mutumin da ke jan hankalinsu, shine yanjazibu. Jazbu shine ka fisgi abu ka jawo shi. Yawwa, to su halittar Allah ana jan su ne ta hanyar hali mai kyau da magana mai kyau. Duk mutumin da ba zai wa ɗan adam magana mai kyau ba, to ɗan adam ko ba zai saurare shi ba, ko da shi ɗan adam ɗin shi kansa ba shi da kirki. Duk rashin kirkin mai wato mutum, idan baka yi amfani da hanya mai kyau wajen kiransa da jan hankalinsa da ya masa nasiha, ya zama lafazinka mai daɗi ba ne, to zai zama duk tsadar abin da kake tafe da shi, shi zai hasararsa, saboda kai ka kore shi, kai amfani da halin da yake ba mai kyau ba. والنبي صلى الله عليه وسلم كان داعية في أخلاقه ومعاملاته. من ذا الله صلى الله عليه وسلم ya zama mutum ne wanda yake mai kira da halayensa da mu'amalarsa da awarsa, kiran da yake mutane su zo su bi Allah, su bi shi a matsayin manzo daga Allah subhanahu wata'ala, su bauta wa Allah shi kadai, kada su yi shirka, su bi aiki, su yi koyi da hanya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada su yi bid'a, su kyautata ma junansu, su zauna lafiya, su yi aikin alheri. Wannan abun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi ta hanyar halayensa, halinsa mai kyau ya zama shine babban madubin da ake bi, ma'aunin da ake auna ayyuka da su, har ya zama cewa an duba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ga cewa haƙiƙa daidai ce. To ta hanyar wannan halaye nasa da hanyar mu'amalan nan ya jawo mutane ya zama cewa sun musulunta, sun bi shi akan wannan addinin da ya zo da shi. Allah maɗauki ya ba mu labari, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da a ce ka kasance mai tsanani ne, mai kaushin baki, duk maganar da za ka yi mai zafi kake wa mutane, Allah ya ce lam faddu, da sun watse, min haulika, daga kewayenka, babu mutumin da zai zauna da kai.
Kasancewar Allah ya ce walau, da a ce kana, ashe ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba akan hakan yake ba. Yawwa, don haka duk inda aka ce lau, dama suna ce mata harfun tina'in li wujud, harafi ne na hana samuwar wani abu, ma'ana an ƙi a samar da abu. Da a ce kaza ya nuna kenan ba hakan ba ne. Duk inda aka ce lau, to ta nuna halin da ake ciki daban ne da wanda ake so a kawo a gaba. Ina fata mun fahimci wannan. Ma'ana da ka kasance mai mummunan hali, maganar ka ba daɗi, kullun zara ido da faɗa akan mutane, to da mutane sun watse, ba za su karɓi abin da ka zo da shi ba. Kun ga wannan Allah yana faɗa duk da cewa Allah ne ya aiko shi, duk da cewa saƙon daga Allah yake, wahayi ne daga Allah, Ƙur'ani ne ya zo da shi, ba wani abu ya zo da shi na son rai ba. To amma da ya faɗi abin da yake kalma mara daɗi ga mutane, to da mutane sun watse. To ina ga mutumin da ba shi da irin wannan goyon baya, kuma shi ba annabi ba ne, ƙoƙari yake ya yaɗa fahimtarsa, shi ne ya fahimci abin haka, ba wahayi aka yi masa ba. Mun san akwai bambanci tsakanin wanda aka yi ma wahayi da wanda kuma ba a yi masa wahayi ba. Wanda ba a yi masa wahayi ba, duk da yana kira ga mutane zuwa ga abi wahayi din, to ana fahimtar kamar fahimtarsa yake kiran mutane zuwa gare shi. Haka ne ko ba haka ba? Ashe kenan ya kamata mai kiran mutane ya zama halinsa ya fi na kowa kyau, kuma wato mu'amalar da yake wa mutane ta fi kowace irin mu'amala wato tsari da abin sha'awa, yadda mutane za su yi sha'awar maganarsa da mu'amalarsa har su shawo zuwa ga abin da yake kira zuwa gare shi. As'alullah an yuwaffiqani wa iyyakum. Yace wa qad kana ghulamun yahudiyyun yakhdimu an-nabiyya. Daga cikin alamomin da za su nuna mana muhimmancin halaye masu kyau shine wata kissa da ta faru dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malami ya ce akwai wani yaro ƙarami saurayi ba Yahude wanda bai yarda da manzancin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, yana zagin ma annabi la'alla, ma'ana ina nufin shi asalin ba Yahude, ba shi wannan yaron ba. Wato asalin ba Yahudi aqidarsa bai yadda da babba ita ce kyama da kiyayya ga manzancin manzon Allah Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk da yana da awar bin Allah da bautawa Allah, amma yana da nasa shirke-shirke da tsafe-tsafe da kuma ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin ƙimmar addininsa. To wannan babban abu ne. To wani yaro ba Yahude yakhdimu nabiyya, yana hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar ka ce masa baran manzon Allah ne sallallahu alaihi, yakan shigo ya masa aiki, ya sa shi wannan, ya sa shi wancan na ayyuka. Wannan ya nuna me asali halaccin mutum ya sa yaransa ko mai masa wani aiki ya zama bai hude, wannan ba matsala ba ce a asalin cewa ya halatta. Tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan yaron ba Yahudi ya masa aiki, ya khdimu nabiyya, ya masa hidima. A famariba, sai wata rana ya faɗi ya yi rashin lafiya, ba shi da lafiya shi wannan saurayi ɗin. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi? Fa'adahu rasulu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai masa ziyara dan ya gaishe shi, ya duba shi. In an ce adahu shine ya kai masa ziyara ya duba shi, gaida mara lafiya shine iyadatul marid. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga gidansa ya tafi gidan wannan saurayi ba Yahude dan ya duba jikinsa. Waye wannan aikin ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana laifi, yana zunubi? Baya yi, duk abin da ya daidai ne. To ya shi ya tashi da kafarsa ya je gidan Bayahude da yake masa aiki don ya gaishe shi, ya ga ya jikinsa yake. Kun ga wannan mafi alamar nuna girman kyakkyawan hali tukuna. Ba mai girman kai ba ne shi, kuma bai ce kai da Allah rabu da shi, kafirin banza, ya mutu mana, ina ruwana da shi. Saboda yana da hadafi, yana da manufa wajen ziyarar da zai kai. Kuma za mu ji da ya je gun ziyarar mai yayi. To da ya je, faqa'ada inda ra'sihi, sai ya zauna daidai kan shi yaron, ma'ana saurayin, daidai inda kansa yake akan katifar da yake kwance, in katifa ce, in gado ne, in shimfiɗa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna daidai kansa. Wannan kuma alama ce ta nuna Jan hankalin mutum, ka nuna masa ya kwantar da hankalinsa cewa gashi duk da ka zo kusa da shi ba cutar da shi za ka yi ba, ko ba haka ba ne? Mutumin da a ce ba shi da lafiya, ka zo har daidai kansa, baka zauna daga nesa ya jikin, kana tsoron har ma ya riƙa ganin kila wata cuta ce tasa kake kyamar ka zo kusa da shi ka ɗauka. Idan ka zo kusa da shi, ya nuna matuƙar ƙauna da kuma cewa kai ɗin kana da muhimmanci, akwai saƙon da yake so ya isar maka. Mun fahimci wannan? Yawwa, duka dai daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana karanta su akwai abubuwa da dama da zaka fa'idanta. To da ya zo, faqala lahu, sai ya ce ma shi wannan saurayi, aslim, ka musulunta man kai kuwa. Duba ku gani, ma'ana bayan ya duba jikinsa ya ga shi kansa yaron ya ji cewa hakika zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne domin ya duba shi. Kuma wannan ya fi komai muhimmanci a gunsa, cewa ashe mutumin nan da yake kiran mutane zuwa ga addinin nan ba mutum ne mai girman kai ba, tun daga shi har ya yi takanas ya zo ya gaishe ni ya duba ya jikina. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shugaban da'awa bai bar da'awar ba. In aka samu damar alaka da wanda ba musulmi ba, to ba wai sakin jiki ake a yi hulɗa da shi irin yadda kawai za a shantake a duniya, a ci abinci tare, a sha tare, a kuma yadda za ka gani ana yi yanzu, ce mutum yana da aboki ya ce abokinsa ne ko kirista ko bai hude, ya zama cewa shi alaƙar ya kira shi zuwa ga addininsa baya yi, kuma duk komai na rashin kirki ana zama a yi tare. To wannan ba daidai ba ne. Lokacin da zaka je wurin mutumin da ba musulmi ba, saboda dama ka kira shi zuwa ga addini ne shi yasa ka je, shine babban abin da zaka nuna hali mai kyau, ba wai kai don riya ba, in ka je ne domin Allah, ka nuna wa wannan bawan Allah hali mai kyau domin ya ga cewa ku addinin ku akwai hali mai kyau a cikinsa. Shi domin shi kansa wannan hanya ce ta da'awa, hanya ce ta kira, hanya ce ta ka nuna masa cewa wannan addinin shine gaskiya. Sai ya ce masa aslim, ka musulunta man kai saurayi. Fa nazara sabiyu, sai yaron nan yayi dubi ila abihi, ya daga kai ya kalli babansa. Wa huwa indahu, a lokacin uban yana tare da shi. Fa qala lahu, sai uban ya ce masa ati Abul Qasim, yi da'a ga Abul Qasim. A nan za ka fahimci cewa uban nan da ya baiwa yaron izini, ma'ana shi ya bashi izini ya ce yi masa da'a, tun da ya ce musulunta to musulunta ɗin, ka karɓi musulunci. Wannan nuna wanda ya fi karɓuwa, ya fi karɓar darasin nan na halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine uban, ko ba haka ba ne? Domin uban tun da aka nemi izininsa, da bai fahimci wannan kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da halaye masu kyau da har ta sa ya fito daga gidansa ya zo gidan Bayahude ya duba ɗansa, wannan abun yawan uban girma cewa kai lalle wannan mutumin mutumin kirki ne. To wannan abun shi yasa da ɗan ya nemi izininsa, da ya kalle shi ya nemi izininsa cewa ya musulunta, sai ce karɓi musulunci, ka yi da'a ga Abul Qasim. Abul Qasim shine Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa aslama, shikenan yaro ko sai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shikenan duk wanda ya faɗi wannan magana ko shikenan ya zama musulmi. Duk addinin da yake da to ya fita daga cikinsa ya koma addinin musulunci. Fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita. Wannan ya kawo kisar a dunkule ne, ba yana zuwa iya abin da aka yi ba kenan. Yau mun san a ɗabi'a za a zo a zauna ina dan abin sha a kawo, ya kaza ya kaza, yadda dai halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba. To dai gama ya fito sai ya ce wa qala, sai yake cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, godiya ta tabbata, yabo ya tabbata ga Allah wanda ya tsirar da wannan yaro daga wuta. Wannan yana nuna mana me kuma? Cewa ashe da ya mutu akan wannan, da a ce ya mutu a wannan rashin lafiyar bai faɗi la ilaha illallah ba, to da bai tsira daga wuta ba. Wannan ya nuna kenan duk mutumin da ya mutu ba a musulmi ba, to ba zancen tsira, ba zancen fita daga wutar jahannama, dan wutar jahannama zai tabbata a ciki muddin dai bai faɗi la ilaha illallah ba. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, hadisi ne sahihi. Yace husnul khuluqi la yatatallabu badla malin wala ijhada nafsin. Shi kyakkyawan hali baya buƙatar ka ɗauki wata dukiya ka bayar. Wani zai ɗauka wai in ana so a ga shi mai kyakkyawan hali ne sai yana ba da kyauta.
Malami ce ba kyakkyawan hali ba a kyauta da ba da kuɗi take ba. Zaka ga akwai mutumin da zai iya baka kuɗi amma ba shi da kyakkyawan hali, har sai ka ji cewa baka son kuɗin nasa. Haka ne? Zai kira ka dan ya taimaka ma, gashi taimakon ka zai, amma zai riƙe ma wani kallo na wulaƙanci da wani girman kai, sai ka jira shi wajen awa nawa ya zo kuma a cikin jama'a, me kake nema ne, meye ne ka dame ni, kuma sannan ya ɗauka ya baka. Kaga ai ya baka kuɗi, haka ne? Amma kuma bai ma hali mai kyau ba. To hali mai kyau ba shine wai ka ɗauki dukiya ka biyo mutane ba, wala ijhada nafsin, ko kuma ka wahal da kanka akan sai ka yarda da kowa, duk abin da mutane suke so sai kowa ka nuna ya gamsu da kai, wannan shi ma ba shine ake nema ba. Sai ce wa ma husnul khuluqi illa talaqatul wajhi. Yace ba komai ne fa kyakkyawan halin nan da ake faɗa ba, ma'ana babban abin da ake kallo a cikin kyakkyawan hali shine talaqatul wajhi, sakin fuska. Babban abu shine sakin fuska. Duk kirkinka, duk kuɗin da zaka ba mutum, duk taimakon da zaka ba shi, wallahi in baka sakan masa fuska ba zai ji baya san ma abin da ya kawo shi gurinka. Wannan abun ai baya buƙatar wani bincike, kowa ya san wannan abu. Yauwa, duk wanda zaka je wurinsa ka ga sakin fuska, to ko da bai baka wani abu ba na duniya zaka fi jin daɗi. Kuma da za a baka zaɓi gobe wurin wa zaka koma, in ka je wurin wani ya baka ya wulaƙanta ka, ya ɗaura fuska, abusan ƙamɓarira, ya zazzare ma ido, sannan ya ɗauki abin ya baka, ka juya ka tafi, sai kuma ka je gun wani, ba taimakon ma ka je nema ba, ya saki fuska, ya miƙe, ya karɓe ka, ya girmama ka. In washe gari aka ce ka koma, wancan bai baka ba, wannan kuma ya baka, gun wa za ka koma? In dai mutum mai mutunci ne, zai koma wurin mutumin da yake mai sakin fuskan nan mai kyakkyawan hali. Yawwa, sai idan wato haja ce ta tsananta shi, zai ce to ba komai, duk koma dai mai za a yi ma bari ka je ka karɓa. Wannan talauci na iya tunkuɗa mutum ya je ya aikata wannan, amma kuma zai ga cewa akwai wani abu na rashin mutunci kuma da zai samu. Allah kiyaye. A sai ce wa ma husnul khuluqi illa talaqatul wajhi wa badlul ma'rufi, da kuma mika aikin alheri, wato kayi wa mutane hali na kirki, wa kafful adha, da kuma wato kamewa daga cutar da mutane. Duk mutumin da zai wayi gari a rana ɗaya ya ce ya zama bai cutar da kowa ba, to ya fi kowa alheri. Baka faɗi kalmar banza ga mutum ɗaya ba, baka cutar da shi ba, baka zage shi ba, baka taɓa ko ɗansa ko dukiyarsa ko wani abu da ya mallaka ka zo ka cutar da shi ba, to wannan ka cika mutumin kirki. Kamewa daga cutar da mutane, kun ga ai ba aiki ba ne, ko? A abin da muka sani na me ake cewa aiki, akwai aiki akwai kuma tarki. Mun fahimci abin da nake so in faɗa? Akwai abin da ake ce ma hadha fi'lun wa hadha tarkun. Wannan aiki ne ka tashi ka aikata, ka ba da taimako kai kaza. Wannan kuma tark, in an ce tark barin abu, kaga barin wani abu kai, amma duk da haka zaka samu lada, saboda me? Ka ki, ka kyamaci, ka yi watsi da cutar da mutane, baka cutar da kowa ba, zaman lafiya kake nema. Allah maɗauki ya ba mu kyakkyawan hali. Yace wata halli bi mahasinil adabi wa makarimil akhlaqi wal hadi al hasani was samti salih simatu dhil fadli wal muru'ati. Wato mutum ya ado da kyawawan ladubba da kuma halaye masu karimci da kuma wato bin hanya wadda take mai kyau da ɗabi'u as-salih masu kyau su ma nagari, to wannan simatun alama ce ta dhil fadli, ta mutumin da yake mai falala mai daraja, wal muru'ati da kuma mutunci. Mutum mai mutunci, mutum mai daraja, alamarsa shine ka same shi cewa wato yana ado da kyakkyawan hali, ɗabi'unsa manya-manya ne masu daraja, ba ɗabi'un ƙananan mutane ba, mutum ne babba a halayensa, sannan kuma yana bin hanya mai kyau wajen mu'amala da mutane, shine alhadi alhasan. Alhadi bi ma'ana at-tariq, wato kamar a ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sabanin abin da ake ce ma bid'a. As-samt salih shi ma dai ma'anarsu wato ɗabi'u masu kyau, ɗabi'u na gari. Abinda mutane za su ambata a kanka shine as-samtu salih, da halayenka da kuma yadda kake mu'amala da su. Yace wa khairun nasi Man ala khuluquhu, fiyayyen mutane shine mutumin da wato halayensa suka yi sama, suka zama maɗaukaka, ba wato makaskanta ba. Qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqan. Lalle daga cikin mafi alherin ku shine ahsanakum akhlaqan, wanda yafi ku kyawawan wato halaye. Me yasa aka ce inna min khiyarikum ahsanakum? Saboda ahsana ba ahsanu ba. Ahsanakum saboda ismu inna ne mu'akhkhar, amma an kawo jaru majrur qablahu. Inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqan. Shi kuma wannan hadisi muttafaqun alaihi. Ma'ana a cikin ku ku mutane, wanda yafi kowa alheri shine wanda yafi kyakkyawan hali. Da haka in kana son ka zama mutumin kirki, to ya zama halinka mai kyau wajen mu'amala da mutane. Yace wa dinuna ya'muru bil makarimi wa yanha 'anil mafasidi. Addinin mu kullum umarninsa shine a aikata ayyuka masu karimci, manya manya, masu daraja, kuma yana hana mu wato miyagun abubuwa, ayyukan barna. Wa uluwul mar'i, ɗaukakar mutum kuwa, yakunu bid-dini wal akhlaqi. In mutum yana son ɗaukaka, a ambace shi mutumin kirki, to wannan yana zama ne ta hanyar addini da halaye masu kyau, ba ta hanyar wato kawai ka ba mutane abin duniya ba. Ba wa mutane abin duniya ɗaya ce kawai daga cikin hanyoyi, kuma nisbarta ƙarama ce matuƙa wajen tasirin wato mutane su soka. Duk da dai wato a rayuwa irin wadda mu muke ciki yanzu, yanayin mutane yana bambanta ƙwarai da gaske saboda nisansu daga bin hanyar da take ita ce ta mutunci, ita ce ta daraja, ita ce ta addinin musulunci. Za ka ga mutane yanzu sun fi fifita mutumin da zai ba su abin duniya. In dai za a ba su abin duniya, to ko menene za su iya zuwa su aikata, kuma ko meye za su iya rabuwa da shi na aikin alheri. Wannan mizanin wallahi ba mizani ne na alheri ba. Mizanin alheri shine ya zama duniyan nan ba ita ce kima, ba ita ce abin da za mu kalla mu duba mu ba wa mutum daraja saboda ita ba. Darajar mutum shine addininsa. Duk kirkin mutum, duk kuɗinsa, duk abin da zai bayar, duk taimakonsa, in ya zama ba shi da addini, babu wani abu da zai amfani. La'alla in yayi don Allah, ya ba da kuɗin don Allah, ya ba da abin da ya bayar don Allah, ba don wani abun duniya ba, shi ma la'alla Allah Maɗaukaki shi ya san zuciyarsa, ya ba shi sakamako mai kyau. Amma kai a wurinka bai kamata ya zama cewa ka saki addininka, ka saki halaye mai kyau, wai babban mutum a wurinka shine kawai wanda zai amfanar da kai a duniya. In ba haka ba, kowa ba ruwanka da shi. Mutumin da zai gaya maka alheri, mutumin da zai koya maka halaye masu kyau, ba mu komai ba ne idan ba zai baka abin duniya ba. Wannan alama ce ta kaskanci, alama ce ta rashin fahimtar rayuwa, alama ce kuma babba ta rashin fahimtar addini. Talauci hakika akwai shi, amma kada ya zama cewa wahalar da ake sha ta talauci ta zama ita ce babban abin da za ta sa ka kalli ko ka duba waye mutum. Maimakon ka duba addininsa, sai zama kawai kai wanda zai fidda kai daga talauci shine komai a gunka. Allah maɗauki ya kyauta mana, ya sauƙaƙe mana, ya ƙara mana wato bawa addininmu muhimmanci da halayenmu na kirki wato muhimmanci. Sannan sai yake cewa ya kunu biddini wal akhlaqi wal adabi, da halaye da kuma ladubba. Yace wa tahdhibun nufusi aunun, wato gyara zuciya, gyara wato zuciyar mutum, mutum ya gyara ransa, ya zama cewa ya tsarkake a tunaninsa da hankalinsa da zuciyarsa ta zama mai tsarki, ya hazzaba ta kuma ya horar da ita akan halaye masu kyau. Wannan aunun taimako ne ala imaratil qulubi, akan raya zukata. Duk mutumin da yake son zuciyarsa ta zama mai rai, rayayya, mai ƙarfi, mai tsayawa akan hanya, to ya zama cewa yana horar da, yana tarbiyyar zuciyarsa akan halaye masu kyau. Babban hali mai kyau shine biyayya ga wannan addinin da kyamar abin duniya da girmama halaye masu kyau. Ya zama cewa babban abin da kake mai da hankali a kansa shine ya za a yi a tsaya kan hanyar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa dalilun ala mahamidil umuri, kuma wannan dalili ne, alama ce akan wato abun godiya, abubuwa da dama abin da suka cancanci a gode musu.
Hal husnul khuluqi ibadatun? Malamin yayi wata tambaya a nan, shin kyakkyawan halin nan da muke ta magana akai, wai ibada ce ko ba ibada ba? Ina tambayar ku, ibada ce? Ibada ce, kun yadda ko? Tayyib, kun yi daidai da mai littafin. Malamin yake cewa husnul khuluqi ibadatun, kyakkyawan hali ɗin nan ibada ce, min ajallil ibadati. Karka ce min ajli, min ajalli, daga jalilun ne. Yawwa, sifatun tafdilin sa shine ajallu. Yawwa, min ajalli, daga mafi girman al'ibadati. Yace wa kathirun minan nasi yajhalu dhalika, da yawa daga mutane sun jahilci wannan abu, suna tsammanin cewa a kyakkyawan hali wai baya cikin abubuwan ibada. Qala Ibn Rajab, Ibn Rajab Abdurrahman bin Rajab al-Hanbali, المتوفى سنة 795، yana cewa kathirun minan nasi, mutane da yawa, yadhunnu, suna zaton, anna taqwa, cewa tsoron Allah da bin dokokinsa, hiya, shine alqiyamu bi haqqillahi, mutum ya zama yana kiyaye haƙƙin Allah, yana bi Allah haƙƙinsa yadda Allah ya ce a yi, ma'ana ibada kenan ko? Yawwa, duna huquqil ibadihi, banda huquqi ibadihi, haƙoƙin wato bayin Allah. Wasu suna tsammanin ba sai sun damu da haƙoƙin bayin Allah ba, in dai mutum ya damu da haƙƙin Allah shikenan ya gama. To shi wannan ba haka ba ne. Yawwa, mutum ya zama mutumin kirki, ya zama mai halaye masu kyau, yana lura da haƙƙin bayin Allah, shi kansa wato wannan ibada ce, babban abu ne. Yaqulu Abu Hurairata, Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa su'ila Rasulullah, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an akthari ma yudkhilu an-nas aljannata, akan ni kuwa menene mafi girman ko abin da yake shine yafi yawan shigar da mutane aljanna. An zo an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah ne ke faɗi cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanne abu ne yafi shigar da mutum aljanna, wanda saboda shi mutane suka fi shiga aljanna. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taqwallah, shine tsoron Allah, wa husnul khuluq, da kuma wato kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. Wa su'ila, kuma an tambayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara, menene abin da yafi shigar da mutane wuta, yafi sababin shiga wuta? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alfamu wal farju, da baki da farji su suka fi shigar da mutane cikin gidan wuta. La ilaha illallah. Me yake nufi baki da farji? Duk wata musifa da take samun ɗan adam saboda bakinsa, daga maganar cin haram zuwa abin da ya shafi maganganu marasa kyau da batsa da zage-zage da cin mutuncin mutane da algungumanci, gulma, yi da mutane, rashin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, duk waɗannan kalmomin ba musibu ne na baki ba? Shi yasa ya ce alfamu, yawa baki, wal farju, da kuma farji. Shi ko farji dama kowa san abin da yake so ya biya bukatarsa, sha'awan nan tasa ta ‘yan mintuna, in ta hayyajo shi sai ya aikata, ma'ana in ta zabura ta turo shi, ya zama cewa ba zai kalli, ba zai dubi Allah ba, ba zai dubi haƙƙin da Allah Maɗaukaki ya ce masa kada ya aikata, kada ya ƙetara shi ba, sai je sai ya aikata wannan abin da ke so. To wannan abu ya fi shigar da mutane wuta, waɗannan abubuwa guda biyu, da bakin mutum da kuma farjinsa. Al-Imam At-Tirmidhi, Muhammad bin Isa ibn Sawira At-Tirmidhi shine ruwaito wannan hadisi, wa qala hasanun sahihun. Yace wal mar'u, shi mutum, la yakmulu imanuhu illa bi husnil khuluqi. Duk yadda kaga mutum mai imani ne, to imanin sa fa ba zai zama kammalallen imani mai kyau ba, cikakken imanin da za a ce masa mumini, sai idan yana da hali mai kyau. Duk mutumin da halinsa ba shi da kyau, kullum fada, kullum zafi, kullum gudunsa ake yi, to wannan wallahi ba mutumin kirki ba ne, ba zai zama kuma yana da cikakken imani ba. A ce kullum kowa tsoro yake ya tinkare ka saboda kawai zaka hantare shi, zaka zage shi, fuskar ka kullum a gintse, baka sha'awar wani ya zo kusa da kai, wannan ba mutum ne mai halin kirki ba. Yawwa, duk ƙoƙarin da mutum zai ya nuna yana kan addini, wani ma zai ce ai wannan irin halin shi ke sa kar a rena mutum, ko ba haka wasu ke tsammani ba?
Wai idan kana sakin fuska wai sai mutane su rena ka. To kuma kai a me renawa? Mutum ne fa kai, ba komai ba ne. Mutum din ma da ba wani abu ba, ba annabi ba, duk abin da zaka yi ba za ka yi annabi ba, ko sahabi ko tabi'i ko mutumin kirki a na zamanin ku baka kai ba. Amma mutum yana gimtsa fuska da wani girman kai, yana ɗaurewa, ba dama ko ya kalli mutane. Wani in yana tafiya har tsoro kake kai masa sallama, wai zai amsa ko ba zai amsa ba. Me ya zafi haka? Kana wucewa ‘yan uwanka ne musulmi, ba abin da zaka amfane su, ba ka da ruwa, ba ka da wuta, ba ka da aljanna. Ruwa ina nufin ruwan sama, ba ka saukar da shi, ba wuta, ba aljanna, ba abin da zaka yi wa ɗan adam. To na me zaka yi masa girman kai? Da ka halicci mutum shine zaka kake da damar ka ce zaka yi masa girman kai, sai abin da kai kake so yi maka zaka ji daɗi da shi, ko kuma sai yadda shi kai kake so ka zaɓa a yi maka mu'amala da shi. To kai ba kowa ba ne, baka mallaki komai ba, baka da ikon kai mutane girman kai. Don haka girman kai haramun ne, kuma mummunan hali ne, baya nuna mutum yana ma kan addini din. Idan mutum yana da girman kai, ba yadda mutane za su gamsu cewa wannan mutumin kirki ne, har za a iya ɗaukar hanyarsa da fahimtarsa yadda yake addini a ce hanya ce mai kyau da wani zai koyi, in ya zama cewa halayensa ba masu kyau ba ne. Allah maɗauki ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. La ilaha illallah. Wace magana ce tafi dacewa da abin da muke magana irin wannan? Akmalu, cewa akmalu, wanda yafi kowa cikar imani a cikin muminai shine ahsanuhum khuluqan, wanda yafi kyan hali. Ba zafin ka ba ne da cewa ana sakaci addini, dan me za a riƙa komai ba za a yi sunna. Sunnar ita ce wannan halin irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da zai ɗauka wai addini shine ka yi zafi, ka yi tsanani, ka kori mutane, ka yi kaca kaca, ku ba kwa saurarawa, mu ba ma son ai sakaci da sunna. To wanda ya koya mana sunna shine ya irin wannan halin. Shi ya tashi ya kai wa Yahude ziyara, shi ya kyautata wa makocinsa, shi ne zai dafa abinci ya miƙa gidan makota, shi ne za a zo masa, shi ne Anas ya ce ya zauna da shi shekara 10 bai taɓa hantararsa ya ce me yasa kai abu kaza ba, me yasa ba kai abu kaza ba. Akwai halin da ya bi wannan kyau? Akwai wanda zai wani hali mai kyau irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To sunnar wa ake nema? Idan dai ba sunnar mun ɗauke ta wani abu ne daban ba, ka ci mutuncin mutane shine sunna, ka zagi mutane shine sunna, ko kuma idan wai kana da wata fahimta duk wanda bai fahimci wannan ba shikenan ba mutumin kirki ba ne, wannan jahilci ne. Sunna ita ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, sawa'un gun zafi zafi ai zafi, gun tsanani tsanani tsanani, gun tsayawa ai sauƙi ai kyakkyawan hali, a sakko ƙasa, duk ai. Don haka addinin ba wai fuska ɗaya ce kawai da shi ba, fuskoki ce da yawa. Gurin wannan ai wannan, gurin wannan ai wannan, gurin wannan ai wannan. Amma idan ka tsaya fuska ɗaya ta zafi kawai, kai baka san komai sai ai zafi, to baka ka cuci addini, ka cuci kanka. In kuma haka mutum ya zauna shi ma gefen sauƙin kawai komai ya sakaci da addini, shi ma ba daidai ba ne. Sai ya zama kullum ana haɗa wannan da wannan, amma cikin abin da zai haifar da sakamako mai kyau. Allah maɗauki ya taimake mu. Kun ga dai maganar manzo sallallahu alaihi wasallama, akmalul mu'minina imanan, mafi cikar mutane a imani shine ahsanuhum khuluqan, wanda yafi su kyakkyawan hali. Wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim, kuma mafifitan ku su ne waɗanda suka fi kyautatawa matansu. Ku zama masu kirki ga matanku, ku zauna da su lafiya, duk abin alheri, banda cutarwa, banda wulakanci, banda zagi, banda cin mutunci, banda kora. Duk waɗannan halaye ne munana, bai kamata a ce an same su a gun mutumin da yake mai imani ba, ballantana wanda yake so a ce imaninsa cikakke ne. Wa husnul khuluqi, wannan shi ma Tirmidhi ya rawaito, ya ce wa husnul khuluqi ma al imani, shi kyakkyawan hali in ya hadu da imani, a sahibuhu fi a'la al jannati. To mai wannan hali, wanda yake da wannan kyakkyawan hali, yana cikin wato aljanna madaukakiya. Daga ina malami yake samu irin wannan maganganu? Daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Ga hadisin ne. Yau ma'ana masu kyan hali sun aljanna su tafi girma, tafi tsawo, ma'ana can sama take, ba aljanna ce ta ƙasa ƙasa ta kowa da kowa ba. Yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana za'imun, ni ina ba da garantin, shine daminun, ai daminu, damin shine ka lamince, ni na lamince Bi baitin fi rabadil jannati, na lamince ga wani gida ko da wani gida wato a kewayen aljanna, gefen aljanna. An ce rabad ana nufin kewayen abu, ma'ana kamar a ce gari irin Birnin Kudu, rabab na wannan gari, kewayen gari shine farkon garin da gidaje tun suna ɗaya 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 kafin ka shigo cikin gari, wannan shi ake ce ma rabab. Mun gane? Yawwa. Akwai kuma wasat, shine tsakiyar cikin gari. Yawwa. Akwai kuma a'la dangane da aljanna, shine za mu ji a wannan hadisin inda yake mafi ɗaukaka. Da haka rabab dai ana nufin a jawanib aljanna wa haulal janna. A liman taraka almira'a, na lamince gidan aljanna a can kewayen aljanna, a bayan gari, inda aljanna misali gari ne, to a bayan garin akwai gidan aljanna da aka ware liman taraka almira'a, ga duk mutumin da ya bar jayayya, wa in kana muhiqqan, ko da shine da gaskiya. Wanda bai ɗauki jayayya a addini a zauna ai ta musu, ni ne ne kaza, ai ba haka ba ne, ai ya aka mutum nan da nan wato wuyansa, wato jijiyar wuya ta intifahi, ta buɗe, to ta ɗago, kowa yana ganin cewa ranka ya ɓaci, ana ta wato tattaunawa da zafi da kace-kace da kuma ƙoƙarin wato yin raddi ga abokin magana. Wannan shi ake ce ma mira'i, jidali kenan, jayayya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alƙawarin, yayi laminin gidan aljanna ga wanda ya bar irin wannan hali marar kyau, wato na jayayya a cikin harkar addini ko kuma harkar rayuwa. Mutum ya ta jayayya, a zauna wuri ba wanda ake ji sai shi, ana ta jayayya. To ko da shi ne da gaskiya, in dai ya bar wannan, to za a ba shi gida a kewayen wato aljanna. Wa baitin, da wani gidan kuma na lamince shi fi wasatil jannati, a tsakiyar aljanna, shi kuma liman taraka al-kadhiba, ga duk mutumin da ya bar ƙarya, wa in kana mazihan, ko da da wasa ne. Ta mun fahimci mun akwai ƙarya irin ta wasan nan ko? To duk mutumin da ya bar wannan yana da gida fi wasatil jannati, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tsakiyar aljanna gidansa a nan yake. In dai mutum ya bar ƙarya, ko ƙarya ce ta wasa, yawwa, kada sai ka gama aka tsoratar da mutum, ka bashi wani labari, sai ka gama tsoratar da shi sannan ka ce ai ba komai, wasa nake. Wannan ba daidai ba ne, yawwa, saboda ka razana dan uwanka musulmi. A guji wannan irin mizahi din da wasa har ya zama a shigar da irin waɗannan abubuwa na ƙarya a ciki. A ya ce wa bi baitin fi a'lal jannati, na kuma lamince wa mutum da wani gida a can saman aljanna. Kun ga aljanna Allah Maɗaukaki ya gina ta ta yadda mafi girma, mafi darajarta a sama take, ta fi kusa da shi inda yake. Babbar aljanna da ta fi kowace ita ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sunanta Alwasila. Daga ita ba komai sai al'arshin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To sauran gidajen aljanna duk ƙasa suke. To ana cewa a'al aljanna, can saman aljanna, ba lalle ya zama daidai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma dai ba a ƙasa ba. Mun gane? To ita ma Allah maɗaukaki, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alƙawari, ya lamince wa mutum da zai siffantu da wannan hali da zai faɗa, idan har ya zama cewa yana da wannan hali, to yana da a'al aljanna, a can gidansa yake, a saman aljanna. Yace wa bi baitin fi a'lal jannati liman hasuna khuluquhu, shi kuma ga mutumin da halinsa yayi kyau, mutum mai kyakkyawan hali, mai iya zama da mutane, mai sakin fuska, to wannan mutumi shi kuma saboda kyakkyawan halinsa aljannarsa a can sama take. Aljanna da take sama ai ta fi ta ƙasa, ko ma'ana ko da a tsakiyar aljannan ne, ta fi ta wancan wanda ya bar a ƙarya. Haka nan kuma ta fi wadda take a can kewayen a bayan gari take. Mun fahimci wannan? Yawwa. Kun ga ashe kenan idan mutum ya tsaya a ga kyakkyawan hali zai samu kyakkyawan sakamako. As'alullah ta'ala an yuwaffiqani wa iyyakum. Yace wa jima'ul khairi kullihi, kai abin da ya tattara alheri fa baki ɗayansa fi husnul khuluqi, yana nan a cikin kyakkyawan hali. Wallahi duk abin da za ka yi, ko zafin za ka yi, in kai kyakkyawan hali zai yiwu. Ana iya da zafi da kyakkyawan hali? Ma'ana gun zafin, me ma'anar zafin ne? Shi fa asali zafi ba shi ne ka zagi mutane ba, Ba ka ci musu mutunci ba, amma tsayawa za ka yi, tsayawa kyam ba tare da ka bari an yi sakaci a harkar addini ba. Kuma a inda ya dace a ɗaga sauti ko a yi wa mutum tsawa, shi ma za ka iya yinsa da kyakkyawan hali, ka cire zagi a ciki, ko da ɓata rai ka yi, to ka yi maganar da babu zagi, ba cin mutunci, babu maganar da za ka zo daga baya kai nadama, ai ka yi kyakkyawan hali ko da a zafi ne. Mun fahimci wannan? Yawwa, to ballantana ya zama cewa idan abin da za ka gyara ɗin za a iya gyara shi ba da zafin ba, to ka bi hanya mai kyau ɗin, ita ce mafi kyau, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai da yawa ya gaya mana. In ka lura da mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a kawo mana ita yanzu, a baje mana ita a faifai. Akwai littafai da aka rubuta da dama da ake ce ma abin da ya shafi halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shama'il, sunansu ash-shama'il, ana ce musu ash-shama'il al-muhammadiyya, kamar littafin Tirmidhi sunansa kenan, yana da littafi da ya rubuta sunansa ash-shama'il al-muhammadiyya. Shi kuma abin da ya faɗa a ciki shine halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda zaka auna suka sa su a mizani, wuraren da zaka ce wuri ne na zafi a halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya taɓa yin zafi, ba za ka ce masa hali ne sajiya ba ce. In an ce sajiya, ita ce halin da koyaushe mutum akan haka yake. To zafi ba cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wajen ɗaukar mataki akan ga zafi tare da shi. Wannan kuma yana kasancewa ne in an shiga haƙƙin Allah, amma ba an shiga haƙƙinsa ba. Shi ne fa wanda yana zaune wani mutumi ya zo wanda ba musulmi ba, har ya shaƙe masa wuya, yana neman ya biya shi bashin da ya taɓa biyansa. Sahabbai suka kansa, ya ce ku saurara, ni na karɓi dukiyarsa, kuma ku bari yadda abin da za ku yi masa umarni shine ya zama ya nema ta hanya mai kyau, ni kuma ku gaya min in bayar yadda ya kamata. Dan Allah, a cikin kuwa zai iya wannan abu? A cikin mu zance hadda ne a zo a shaƙe ma wuya, farkon abin da za ka yi mai tsakani da Allah, Mahangurɓa za ka fara kaiwa, ko ba haka ba ne? Sai ka fara tsare mutuncinka sannan kai zancen wannan al'amari ɗin. To wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Kun ga da mai zafin hali ne, to da wannan ba haka za a yi ba. Kuma shi ne fa zai je yaƙi, ya je gari ya da'awa, a jefe shi, a fasa masa kai, ya ji ciwo, jini na zuba daga kansa har ya cika masa takalmi. Mala'ika ya zo ya tambaye shi a halakar da su, ya ce a kar a halakar da su. Kun ga haƙƙin Allah ma aka taɓa, amma kuma kasancewar shi jikinsa aka taɓa sai bai ɗauki abin da dama ba. Wannan halin Allah ya bar shi ne da wannan surar domin mai koyi. Yawwa, ba haka kawai ka bar wannan abin shi ke na wai ka ce ayo ai shi annabi ne, mu kuwa ai zai mun tsare mutuncin mu, shi Allah ya tsare masa nasa. Ba wanda ya gaya maka wannan abu. Allah ne mai tsare maka mutuncin ka kai ma yadda ya tsare masa. Kuma kai abin da zaka shine ka bi hali mai kyau. Duk abin da fa kai fada ka zare ido, jijiyar wuya ta fito, baka same shi ba, to idan kai kyakkyawa, in kai saukin hali, a ma'ana kai duk abin da kai saukin hali baka samu ba, to ko kayi faɗan ma ba za ka samu ba. Babban abin da ya kamata ashe shine kai kyakkyawan halin. La'alla wannan kyakkyawan halin ya zama sababi ne ma da zai zama maka shafa'a, ka samu abin da kake so. Zaka abin da nake so in faɗa mana shine kyakkyawan hali shine asalin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da nake cewa akwai gun zafi ai zafi, ana nufin wajen mawaƙifi ne. Me nake nufi da mawaƙifi? Wajen ɗaukar mataki idan wani abu ya faru, inda ya dace ai zafi, gun zafi ai, amma gun ɗaukar mataki. Amma wajen hali kar ka bari ka zama halinka shine zafi. Yawwa, mun fahimci bambanci tsakanin wancan da wancan. Hali na yau da kullum ba a taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce halinsa shine zafi ba. An yi abin zafi mai yawa bai yi zafin ba. Amma in aka taɓa haƙƙin Allah, shirka da makamancin wannan, to in yana faɗakar da mutane akan ga wato fuskarsa, ransa na ɓaci, yana samun damuwa in an shiga haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗauki ya kyauta, Allah ba mu kyakkyawan hali a wanda Allah ya yarda da shi. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama albirru husnul khuluqi. Mutumin da ya zo gun annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana, kafin ya magana sai ya ce ji ita tas'alu anil bir, ka zo ne za ka yi tambaya akan me ake nufi da da'a da bin addini yadda ya kamata.
Sai ce i shine ce albirru husnul khuluqi. A addini shine mutum ya zama mai kyakkyawan hali. Addini, kun ga nan shi ma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da irin uslubin nan da yake amfani da shi in yana so ya girmama abu. Kamar yadda ya ce alhajju Arafa, Arafa ita ce haji. Ai ba a nufin cewa ba wani abu banda Arfa a cikin aikin haji, ko? Amma so yake nuna cewa Arfa ita ce rukunin da ya fi kowane rukuni muhimmanci. In ba a samu Arfa ba, ba a samu aikin haji ba. To a nan sai ya ce albirru, shi addini, tsayawa akan hanya mai kyau ta addini, sai ya ce husnul khuluqi. Abinda ake nufi shi ma kamar wancan, cewa duk mutumin da zai addini mai kyau, to ba zai yiwu a ce zai cika ba tare da yana da kyakkyawan hali ba. Mun fahimci abin da ke nufi a nan? Ma'ana ba zai yiwu ka zama fa mutumin kirki, mai da'a, mai addini, Ahlus sunna wal jama'a, mai tsayawa kan hanya daidai, kuma halinka ba shi da kyau ba. Ahlus sunna mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, baya son bid'a, baya son shirka, yana tsayawa kan abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar, wallahi sai ya zama yana da kyakkyawan hali, sannan yake zama Ahlus sunna mai kyau. Amma ba wanda za a gan shi a gudu kullum, wato ya zama halinsa ba shi da kyau ba. Yace wa Anas ibn Malik yahki khuluqan nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Anas ibn Malik yana hikayar halin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya kulu, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahsanan nasi khuluqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yafi kowanne mutum, babu wani mutum dan adam da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kyakkyawan hali. In dai mutum zai yi adalci, ya san halin manzon Allah, wato ba mai faɗin wannan irin Anas, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Ka zauna da mutum shekara 10, kuma mutumin nan baranka ne, mun san bara, ma'ana mai maka aiki yau da kullum, ka kira shi, kai ɗauko kaza, kai ɗauko kaza, a ce bai taɓa masa tsawa ba, in yayi abun ma ko yayi kuskure bai taɓa ce masa me yasa kai kaza ba. Akwai hanyoyi da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gyara wa mutum in yayi abu, musamman haƙƙinsa ne shi kaɗai, bai shafi haƙƙin Allah ba, sai ka ji yayi masa amfani da lau, lau fa'alta kaza, ina ma kayi kaza. Kaga da a ce misali, me bambancin a larabce in ka ce lau kaza da kuma lima kaza? Lima me ma'anarta? Me yasa kai kaza? Kaga wannan tuhuma ce. Amma da cewa kai masa lau fa'alta kaza, da ma kaza ka aikata, kaga shi zai, in ka ce masa da kaza ka aikata, shi din zai fahimci ina ma bai aikata wancan ba, da wannan ya aikata wanda kake so. To mafi yawan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan ce, ba ta tsawa ba ce, ba kuma ta me yasa kai abu kaza da tuhuma ba, ballantana har a kai ga zagi. Waye zaka iya samu a yanzu yana da mai masa aiki, duk da biyan sa fa yake a kai, amma kuma a ce bai taɓa zaginsa ko bai taɓa cutar da shi ko kuma bai taɓa masa ko da harara ba? Ai da wahala. To kuma mutumin da ya shekara 10, ai wani sai in a zamanin yanzu ne ma sai ka ce kai wannan sanyin halin nasa ma ya wuce iyaka, yayi muni, a je a yi masa ma nasiha. In a zamanin yanzu ne, ko ba haka ba ne, sai a ce kai da Allah wani ya cika rauni da yawa. Allah maɗaukaki ya kyauta. To wallahi hali dai shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ba nasa ba to haƙiƙa bai kai nasa ba. Muttafaqun alaihi. Yace bi uluwi, ya'lu ala wajhihi alaihi salatu wassalam albishru, sakin fuska yana bayyana akan fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine albishr. Albishru da alifun da lamun, Bishr, in an ce Bishr shine mutumin da ke mai sakin fuska, yawwa, ba wai bushara ba, ma wanda in ka gan shi zaka ji daɗi. Ai akwai fuskar da in ka ganta sai ka ji ranka ya kwanta, ko wata ko in ka ganta sai ka yi ƙoƙarin ka juya baya. To wannan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'iman ita ce wannan wadda in ka ganta sai ranka ya kwanta saboda kyakkyawan halinsa, baya ɗaurewa kowa fuska, duk wanda ya gani baya ɗaure masa fuska. Yace wasurur, da farin ciki, wal fa'al, da kyakkyawan fata. Kana ganin fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zaka karanta su ne waɗannan abubuwa guda uku, da sakin fuska, da farin ciki, da kyakkyawan fata. Ma'ana me kyakkyawan fata? Ai idan ka ga fuskar wani sai ka ce to yau ba alheri, ko saboda ya ɗaure fuska. Shi ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ka ganta zaka ce kai masha Allah, yau muna sa ran akwai alheri, saboda ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bace yake ba. To shine abin da ake nufi. Sannan sai yake cewa lam yakun abusan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai gimtsewa ba ne, wala mushma'izzan, ba kuma mai wato inqibadi ba ne. Inqibadi, ishmi'izazi shine inqibadi, ya zama cewa mutum wato ya takure fuskar, ba daɗin gani, ba kyau haka, cikin damuwa, kana ganin sa sai ka kau da kai, ko kuma sai ka tambaye shi me ya faru ne. Shine ma'anar ishmi'izazi, ma'ana rai a ɓace. Ka fassara shi haka, ka ce rai a ɓace, abusan a gimtse, mushma'izzan rai a ɓace. Yaqulu Jarir ibn Abdullah, Jarir ibn Abdullah al-Bajali daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa tabassama. Yace wallahi manzon Allah sallallahu bai taba gani ba sai, bai taba gani na ba sai face yayi wato murmushi. In dai ya ganni to zan ga murmushi a fuskarsa. Wannan ba yana nufin shi kadai ba, yana gaya mana halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, shi da duk inda ya gan shi to a murmushi yake. Allahu akbar, Allahu akbar. Yace wa wasafahu Allah Tabaraka wa ta'ala bi qawlihi, manzo Allah maɗaukaki ya siffanta shi da faɗin sa da yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan wato halaye ko ɗabi'u waɗanda suke wato masu girma. Wa dhul akhlaqi ma al imani, mutum in mai kyakkyawan hali ne ya haɗu tare da imani, to wannan mutumin aqrabun nasi majlisan minan nabi sallallahu alaihi wasallam, yafi kowa kusanci da wajen zamansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fil akhirah, a lahira. Ma'ana yafi kowa kusanci da annabi wajen gun zama a lahira. Ma'ana aljannarsa ta fi kowace kusa da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Allah samu samu aljanna. Wani yanzu aka faɗa shi to shi ko rabadul jannan ma ya samu, can gefen garin ma aka shi inda aljanna yake ai dai ya samu ko. To nan ana son a samu ta kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba ta yiwuwa sai an samu kyakkyawan hali. Yawwa. A sai ce qala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min ahabbikum ilayya, lalle daga cikin waɗanda suka fi soyuwa gare ni, wanda na fi son su, wa aqrabikum minni majlisan, da kuma waɗanda suka fi kusanci gare ni a wurin zama yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, to ahasinakum akhlaqan, su ne waɗanda suka fi kowa a cikin ku kyakkyawan hali. Rawahu Tirmidhi. Wa ba'd an-nas yufarritu fil qiyam bi huquqil khalqi, ya ce wasu mutane suna sakaci wajen tsayuwarsu da haƙƙin mutane. Wa yadhunnu, wani yana zaton cewa anna kamalat ta'abbudi, kyakkyawan ta'abbudi, ba mun yi magana akan ta'abbud ba makon da ya gabata da wanda ya zo kafin shi, haka ne ko? Mutum ya yi da'a ga Allah ya tashi ya riƙa sallar dare, to wasu suna tsammanin wannan sallar daren kawai ita ce ma yuslihu ma bainahu wa bain khaliqihi duna khalqihi, ya zama cewa babban abu a gurinsa shine kawai abin da zai kyautata alaka tsakaninsa da Ubangiji, shine sallar dare, shine azumi, shine da'a, shine kaza, shine kaza. Wasu sun ɗauka wannan shi kadai shine kamala, ya haɗu wato da kyakkyawan hali da Allah, banda abin da ya shafi kyautatawa mutane. قال ابن رجب، ابن رجب yana cewa wa kathiran ma yaghlibu ala man ya'tani bil qiyam bi huquqillah wal in'ikafi ala mahabbatihi wa khashyatihi wa ta'atihi ihmalu huquqil ibadi. Sau da yawa kathiran ma yaghlibu ala mutanen da suke damuwa da ya zama cewa suna tsayuwa da haƙƙin Allah da kuma haƙƙin, wato su kula da haƙƙin Allah wajen bauta, wajen ibada, shine bi huquqil ibadi wal in'ikafi ala mahabbatihi, kuma su dawwama su lazimta. In an ce in'ikafi, ka lazimci abu, wato waɗanda suke lazimtar son Allah da tsoron Allah da da'a ga Allah, zai ce to da yawa irin waɗannan mutane yaghlibu alaihim ihmalu huquqil ibadi, zaka samu da yawa daga cikin halin da yake galaba a kansu shine ya zama suna sakaci da wato haƙoƙin bayi. Mun fahimci wani abin da ke faɗa? Zaka samu mutane masu yawan ibada to kuma suna da sakaci wajen haƙoƙin bayin Allah. Saboda me? Yawan ibadar zai sa ya koma gefe, wani ma har bayan gari zai koma ya bukka, bai san abin da ake a gidansa ba. Kaga ashe ba za a ga mutumin kirki a gidansa ba, saboda ya koma yana ta bautar Allah, yana ta ibada shi kadai, ya rabu da mutane, baya mu'amala da mutane, bai shiga kasuwa ya mu'amala da mutane har a ga kyakkyawan halinsa wajen saye da sayarwa ba, bai je gun aiki an ga halinsa ba, kullum ya ɓuya yana ibada. Kuma wannan ibada duk da cewa alheri ne, To malami yake Ibn Rajab ya ce mafi yawan mutanen da suke sakaci wajen haƙoƙin Allah zaka sami wato masu shagaltuwa da ibada ɗin nan suna da irin wannan abu. Mun fahimci abin da ke nufi? Haƙoƙin bayin Allah bai cika damun su ba, suna wasa da shi, shi yasa ba sa yin ɗabi'u masu kyau, amma suna can suna kyautata alaƙa da Allah. Wannan fa kun ga wai mutanen kirkin ma ake faɗa ke. Mun fahimci zancen? To ina ga wanda la ga ibadar la ga hali mai kyau ɗin. Allah kyauta, Allah kyauta. Musuluncin nan yana da daɗi, yana da sauƙi, amma yana da wahalar fahimta gun wasu mutane. Wato ka haɗo abu musuluncin nan ka fahimce shi fa yadda ya kamata, ba ƙaramar baiwa ba ce. Ya zama cewa ka fahimci kowanne janibi nasa, kar ka tsaya ka kalli guri ɗaya ya zama kawai shi kake aiki da shi, to za ka shiga in ma bid'a in ma saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suka shiga bid'a ka duba ka gani, duk wata hanya da ta karkace wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ga sababinta shine riko da wani abu na addini ƙwaya ɗaya a rabu da sauran. Ko ba haka ba ne? Ka ɗauko daga waɗanda suka fara saɓa, ka ɗauko su khawarijawa. Babban abin da yasa har suka kafirta sahabbai, suka kafirta Ali, suka kafirta Muawiya, menene? Lalle a ɗabbaka shari'a. Ko suka ce Aliyu ya saba, bai tsabbaka, bai yi shari'a daidai ba. Suka manta da sauran gefen hali mai kyau, gefen kiran mutane zuwa ga sunnar annabi, tauhidi da sauransu. Babban abin da ya dame su shine shugaba ya zama mai da'a. In shugaban mutane ya zama yana saban Allah, to agun su kafiri ne. Kun ga wannan kallon janibin nassoshin da suka zo a wajen wa'idi, shi yasa ma ake kiransu wa'idiyya, shi yasa suka zama khawarijawa. In ka kalli mu'tazilawa gefen su tare da waɗannan, wani kuma a babin sunayen Allah da sufofi, waɗanda suka shiga bid'a suka kore sunayen Allah da sufofi, su jahmiya da makamantansu, su kuma me ya kai su? Makalkalewa sai an yi, sai an tsarkake Allah daga kar a kwatanta shi da wani. Sai ya zama cewa abin da Allah ya faɗa sai suka ce shi ma ba haka yake ba. Mun fahimci abin? Ƙoƙarin su shine su ce ai Allah bai kama da kowa ba, dama Allah ya riga ya gaya mana. To amma garin wannan sai kuma abin da Allah ya ce yana da shi na sifa kuma sai suka ƙaryata. Kaga shi ma garin riko da wani abu ne yasa suka kauce, suka fita daga hanya. Masu bin hanyar sufaye haka zaka same su, ƙoƙarin a gyara zuciya sai ya haifar da suka yi watsi da wasu jawanib din, ba zuwa a kira mutane, ba sa koya mutane addini, tsarki da alwala da komai, kowa ya ɓuya a gida kawai ba abin da yake sai ibada. Ga wanda yake yin kenan, har ya zama hanyoyi na bid'a sun shigo, har ma mutum ya kai ga abubuwan da wato ba daidai ba, wasu sukan kai ga kafirci ma mutum ya da'awar wato uluhiyar Allah subhanahu wata'ala ga kansa. Allah maɗaukaki ya kyauta. Yace wa ba'dun nas yufarriqu, mun karanta wannan ko? Sai yake cewa wa ihmalu huquqil ibadi bil kulliyati kwata kwata, aw at-taqsir fiha, ko kuma ya zama cewa suna da wato sakaci a ciki. Yace wal jam'u bainal qiyam bi huquqillahi wa huquqi ibadihi azizun jiddan. Yace mutum ya hada girmama Allah, ya tsaya da haƙƙin Allah na bauta wajen ta'abbudin nan, ya kuma hada da kiyaye da kula da haƙoƙin bayin Allah wajen kyautata musu, ya ce azizun, wani abu ne mai wahala jiddan, ba kowa akan samu ya dace da wannan ba. La yaqwa alaihi illa al-kummalu, babu mai tsayawa, ba mai ƙarfin ya aikata wannan in ba cikakku ba, min al-anbiya'i was siddiqin, wato daga annabawa da kuma siddiqai. Min ɗin nan ba tab'idiyya bace, bayaniya ce. Mun fahimci me bambanci tsakanin min tab'idiyya da bayaniya? Mun taba jin wannan zancen? Na? Na, me bambanci?
Min ta bayaniya ita tana zuwa ne domin ta bayanin wani abu.
Ta bayanin me?
Misali in wani abu ake so a siffanta, to ita tana bayani daga cikin misali sai ta zo ta yi bayanin su.
Misali me?
Ita tana zuwa ne domin ta bayanin
Ta bayanin kalmar da aka faɗa kafinta, abin da ya zo bayanta to bayani ne na wannan kalmar. Cewa yayi la yaqwa alaihi illa al-kummalu min al-anbiya'i was-siddiqin. Yanzu in ka fasara wannan fasara direct ta Hausa, ka ce ba mai iya wannan ko ba mai ƙarfi akan haka sai waɗanda suke kammalallu daga annabawa da siddiƙai. Ma'ana kenan wani zai fahimci a cikin annabawa da siddiƙai akwai wanda ba kammalallu ba. Haka ake nufi a lafazin? An ba haka ake nufi ba. Yawwa, ashe abin da ake nufi, Babu wanda zai iya wannan abu illal kummalu, sai kammalallun mutane. Su waye kammalallun mutane? Annabawa da siddiqai. Kamar yadda Annabi sallallahu Allah madauke faɗa a cikin ƙarshen suratu al-Fath da yake magana akan Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. هكذا يقول وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah ya yi alkawarin ga waɗanda suka wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani daga cikinsu kuma suka aikata aiki na ƙwarai, Allah ya yi musu alkawarin wato gafara da kuma lada wanda yake mai girma. Wannan ayar Allah Maɗaukaki yana magana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama halinsu shine kaza. Minhum ɗin nan baya nufin a cikinsu akwai wanda yake bai yi imani ba kuma baya aikin kirki. Mun fahimci wannan? Wasu waɗanda suke son sukan sahabbai sukan kama wannan aiko sai suka ce ai to gashi nan a ƙarshen ayar ma me aka ce? Cewa aka yi waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai daga cikin su. To ashe a cikin su akwai waɗanda ba su yi imanin ba, ba su yi aikin ƙwarai ba. Sai su gashi nan Qur'ani ne ma ya tabbatar cewa kafirai ne. Saboda me? Ba su fahimci Alqur'ani ba. Wannan min ɗin nan bayaniya ce ba tabi'idiyya ban. An ce tabi'idiyya kamar a ce a ha'ula'i ar-rijalu min talamizil madrasa, waɗannan mutane da kuka gani mazajentan da suka wuce suna daga cikin ɗaliban wannan makarantar. Ai kun ga ana nufin juz'i ne na ɗaliban wannan makarantar. Wannan min ɗin ita ake ce matabi'idiyya da take nuna ɓangare, wato abu kaza ɓangaren kaza ne. Mun gane? Alwaladu min abihi, yaron nan daga ubansa yake, ma'ana juz'i ne na babansa, ubansa ne ya haife shi. Kun ga wannan ita ma min mece ce? Tabi'idiyya ce. Tabi'idiyya wadda take nuna abu ba'ab ba'ab ne, wato za a iya bangaro wani abu daga wani abu. Amma in ya zama bayaniya ce, tana bayanin wani abu ne, kamar da Allah madauki ke faɗa, fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Kubar ar-rijsa min al-awthani, kazanta daga cikin al-awthan, gumaka. Idan min ɗin nan da tabi'idiyya ce, sai ka ce a cikin gumaka ku bar ƙazaman. Ashe kenan a gumaka akwai masu tsafta kenan. Mun fahimci wannan? To don haka dole ka ce wannan min din ba tabi'idiyya ba ce, min ɗin nan bayaniya ce. Ku bar duk wata ƙazanta. Ƙazantan nan irinta shine al-awthan, ma'ana duk al-awthan baki ɗayan su abun ƙazanta ne, a nesance su kuma a bar ƙaular zuri. Mun gane wannan kuwa? Yawwa, idan baka gane irin wannan ba za ka riƙa zuwa kana karanta Alqur'ani baka fahimce shi ba, kuma ana ruɗa ka aje a sa a ka shiga wani abu wanda yake ba daidai ba, ba shi Allah maɗaukaki ke nufi ba. Shi yasa yake da muhimmanci wallahi a tashi a yi karatu a san larabci. Ba mutumin da zai zama malami bai iya larabci ba. Mun fahimci wannan zancen? Na taɓa faɗa wani har yake ta mamaki, har rantsuwa ne mutum ya ce shi malami zai zama malami, ya zama zai hukunci, ya faɗi kaza, ya fatawa, shi istiqlalan ya fahimto abu ma har ya ce zai saba wani kuma bai iya larabci ba, wallahi ƙarya yake. Addinin nan gaba ɗayansa daga farko har ƙarshe da larabci yake, ba wani translation da za a yi ba da ma'anar abin, balanta ka je ka makalkale littafin da aka translation ka ce za ka zama malami a cikinsu, ba zai yiwu ba. Sai ka zauna ka koyi larabci, ka san me ake nufi da lafuzza, in suka zo a wuri kaza me ake nufi, in zo da siga kaza me ake nufi. Ba kai wannan ba ka zo ka ce za ka zama malami, za ka yi fatawa, kai ana gayyatar ka wa'azi har ka ruɗi kanka. Wannan abin yana da hatsari. Muna da wannan abubuwan da dama sun dame mu. Mutane su zauna su yi karatu ba su yi ba, amma kuma wato sun ɗora ma kansu mas'uliyar gyaran al'umma, su sa wannan a addini, su fidda wannan addini, wane kafiri ne, wane kaza ne, alhali ba su san abin da suke faɗa ba. Wani abin yana da hatsari. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a zauna a yi karatu. Yawwa, Allah maɗauki ya kyauta. Ina ne muke? Mu yi sauri mu ƙarasa. Sai ce wal jam'u baina haqqillahi wa haqqi ibadihi la yuwaffaqu ilaihi kullu abdin. Wato mutum ya haɗa Kula da lura da kiyaye da kuma wato haƙƙin Allah Maɗaukaki da kuma haƙƙin bayin Allah Maɗaukaki, su ma a kula da su. La yuwaffaqu ilaihi kullu abdin, ba kowanne bawa ne ake sa ya samu gamdakatar zuwa ga yin wannan abu ba. Qala al-Muhasibi, al-Harith al-Muhasibi yana cewa thalathatu ashiya'a, abubuwa guda uku, azizatun, masu wahalar samuwa ne. Shine ma'anan aziza. In aka ce aziz, yana ɗaukar ma'anar abu mai girma, mabuwayi. Allahu azizun ne ko? Daga cikin sunan Allah akwai al-aziz, siffarsa ita ce al-izza, to ba shi ake nufi a nan ba. Al-azizu kuma abin da yake ɗan kaɗan ne da wahala a same shi, shi ake nufi da aziz. Yawwa, akwai kuma aziz ma'ana abin da kake son sa sosai, kake girmama, kamar da bature yake cewa dear, my dear son ko my dear kaza, ko ana fassara wannan shi ma da aziz. Ka ce waladi al-aziz, ɗana al-aziz a zuciyata, ma wanda yake yana da muhimmanci, yana da girma a zuciyata. To nan wanne ake nufi? Ma qalla wujuduhu, abin da kaɗan ake iya samun sa, bai cika samuwa sosai ba, shi ake nufi da aziz. Yace abubuwa guda uku samun su yana da wahala ƙwarai da gaske. A hasanul wajhi ma'a siyanati, kyakkyawar fuska, mutum ya zama kyakkyawa ne, mai fuska ne mai kyau, a same shi kuma tare da siyana, tare da tsare kansa, baya shiga fajirci. Yace wannan abun yana da wahala. Yace wa husnul khuluqi ma'a diyanati, kyakkyawan hali tare da yin addini, ma'ana ka tsaya da addini sosai kuma ga kyakkyawan hali, shi ma wannan azizun, ba kowa ke samu ba sai wanda Allah ya bashi tawfiki. Yace wa husnul ikha'i ma'al amana, kyakkyawar wato yan uwantaka tare da aminci. Mun fahimci wannan shi kuma? Yawa, mutum ne dan uwanka, ya yadda da kai, ka yadda da shi, to kuma a samu amana, wannan shi ma abu ne mai wahala. In aka same shi to daraja ce babba. Mun fahimci waɗannan abubuwan guda uku? Yawwa, to muna roƙon Allah Maɗaukaki ya samu hanyar da za mu samu waɗannan abubuwan su haɗu tare da mu, mu samu kyakkyawan fuskar tare da siyana, kyakkyawan hali tare da addini, kyakkyawan ‘yan uwantaka kuma tare da amana da riƙe haƙoƙinta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya tabbatar da mu akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba ya tsarin mako na gaba, la'alla shine mako na ƙarshe da za mu yi wannan darasi. In Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, mun ga cewa za mu iya gama tsayi abin da yake gaban namu, za mu iya gama shi rana guda, a iya yi, ko kuma ya zama sai bayan Ramadan, in dai ba wani abu ne ya faru na ko halin tafiya ko makamancinsa ba. Insha Allah yana nan za mu yi darasin mako na gaba insha Allah, sai zama shine na ƙarshe mu rufe da shi, sai kuma bayan azumi za mu ga littafin ya ɗauke mu shekara guda kenan. Har yanzu mun yi rabi ko an wuce rabi? Yawwa, an wuce rabi, amma mun kai shekara ko shekara ɗaya da wata nawa ne da watanni ne ko? To alhamdulillah, inda ya zama an karanta, an fa'idanta, an amfanu, wannan shine babban abu, ba maganar lokacin da abin ya ɗauka ɗin ba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta, ya ƙara ba mu ikon aiki da abin da muke faɗi da muke karantawa. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan tana da alaka da azumi, ma magana akan ta lokacin azumi insha Allah. Ban aje ta a nan.